Da bautar Allah shi kaɗai da bautar wani Allah, wanne ne fi wahala? A bautar wani Allah ya fi wahala ai. Kuna fahimta? Bautar wani Allah ta fi wahala. Shi yasa Allah ya ce ka gwada misali mana ka gani, da mutumin da ubangijinsa guda ɗaya ne da mutumin da iyayen gijinsa daban-daban, wanne ne fi shan wahala? Allah ya ce wanda shi yake da iyayen gida mutashakisuna, kuma masu rigima da juna. A ce bawa ne, sai mutum bakwai suka haɗa kuɗi suka saya, daga baya sai suna rigima a tsakaninsu. Ko a ce bawan ubansu ne ya mutu, kuma 'yan uba ne dukansu, 'ya'yan mace daban-daban daban ne, sai aka ce sun gada nasu ne nasu ne tare, su kuma ba sa ga maciji da juna. Shi kuma bawa ne, dole sai ya biyayya. Sai wannan ya ce da shi zauna a inuwa, wannan ya ce je ka tsaya a rana. Akwai inda zai haɗa biyu? Wannan ya ce yi aiki, wannan ya ce zauna shiru, wannan ya ce yi magana, wannan ya ce kai shiru, wannan ya ce kwanta kai bacci, wannan ya ce farka. Da wanda zai aiki? Ina fata ana fahimta. Shine Allah ya ce ko auna mana ku gani, masu ubangiji ɗaya da masu iyayen giji daban-daban, wane ne yake wahala? Wancan shi ne yake cikin rigima ai. Shi yasa Allah ce ku yantar da mutane daga bautar wani Allah su bauta wa Allah don su samu freedom, sai zama duka tunanin su wuri guda ne. Amma in aka ce ga wannan kuma ga wancan, to wanne ne babban? Allah ya kyauta. To shine Allah ya ce saƙon shine ku bauta wa Allah shi kaɗai kuma ku nisanci ɗagut. Fa'ida wannan shi yake nuna cewa duk wanda zai yi da'awa to ya sani duk abin da zaka karantar, saƙo mafi muhimmanci shine ani ibudullaha wajtanibu taghut. Yanzu idan zan tambaye ku, annabawan Allah idan sun zo tauhidi kaɗai suke koyarwa? Ba sa koyar da sallah ne? Wa kana ya'muru ahlahu bis salati da mene? Wa zakati. Ha, ba sa karantar da al'amru bil ma'ruf? Ba sa karantar da biyayya wa iyaye? Wa barran bi walidati? Duk ga sunan nan. Amma in Allah ya ce ya aiko manzo, baya faɗan waɗancan, sai ya faɗi tauhidin saboda shine muhimmin saƙon. Shi yasa in babu tauhidi duk sauran ba su da amfani. Don haka duk malamin da yake karantar da komi, in dai baya karantar da la ilaha illallah tsantsa, to wannan ba da'awa yake yi ba, ba gyara yake yi ba, barna yake yi. Kuma ya saki layi, abin da aka aiko shi yayi ba shi yake yi ba. Domin abin da aka aiko shi yayi shine an anziru annahu la ilaha illa ana fattaqun, an i'budullaha wajtanibu at-taghut. Iya saƙon kawai shine. Ina fata an gane. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana. Haka duk wa'azin da zaka yi in ba akan la ilaha illallah ba, la ilaha illallah ba wai a faɗa ba, a yi aiki da ita. Ina fata ana fahimta. To wannan shine saƙon. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya aiki Mu'azu ya ce kaga zaka je wa'azi ne, ya ce amma ga wa'azin, bari in gaya maka yadda zaka yi. Falyakun awwala ma tad'uhum ilaihi shahadatu an la ilaha illallah. Farkon karantarwarka kai ta karantar da tauhidi. Kar ka fara karantar da sallah sai fa inhum ata'uka lidhalika, sai an samu tauhidi ya gyaru, aqida ta tabbata, fa a'limhum, sai ka fara koya musu sallah. In sun iya sallah sai ka koya musu zakka. Ba haka Allah ya wa manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam? A farko farkon wahayi an fara sallah ne? Na ce sai da aka gaice shi je Isra'i kafin aka bashi sallah. Kafin ai Isra'in ba musulunci ake yi ba? Musuluncin sallah, musuluncin zakka, musuluncin me? La ilaha illallah. Bayan sallar ta zo an daina? Ba a daina ba har ran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai bar duniya, da ita ya fara kuma da ita ya gama. Haka duk mai da'awa in ba akan la ilaha illallah yake ba, to mai da'awa zuwa bata ne, ba da'awa zuwa shiriya ba. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Kuma ku nisanci at-taghut. At-taghut Shine duk abin da aka bauta wa koma bayan Allah. Ibn al-Qayyim ya ce shine kullu ma ubida min dunillah min ma'budin aw matbu'in aw muta'. Sawa'un wannan bauta ake masa irin yadda ake bauta wa Allah, wani haƙƙi na Allah ne ake bashi, a masa sujada, a roƙe shi, a yi wacece, abin da ya kamata a yi wa Allah sai ake masa. Aw matbu', ko kuma biyayya ake masa bakauniya, irin biyayyar da wa manzon Allah sallallahu alaihi kaɗai ake yi, ta yadda duk abin da ya faɗa sai a ce eh, daidai ne, in ya hana a bari. Wannan shine ma'anar almatbu'. In dai ba Allah ba, ba manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama, kuma abin da ake bin sa akai din ya saba da koyarwarsu, to shi ma ɗagutu ne. Sai na uku shine au muta, ko wanda ake wa biyayya, shine zai sa ne ai kamar shugaba. Ana fahimta? Ko da ta gwamnati ce, in dai za ta yi umarni da a saba wa Allah, wanda duk ya kirkiro ta dokar da ta saba da ta Allah da ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma zai iya ba akan tilas ba, zai iya canja ta, sai ya kawo ta don ya canza hukuncin Allah, ya zama ɗagutu. Shine muta, wanda zai sa doka kuma abi. To duk wanda ya shiga cikin wannan ya shiga cikin tagut. Allah kowa ya ce ani ibudullaha wajtanibut tagut. Fa'ida ta gaba, Allah ya ce fa minhum man hada Allah wa minhum man haqqat alaihi dalala. Daga cikin su akwai waɗanda Allah ya shiryar da su, daga cikin su akwai waɗanda bata ta tabbata a kansu. Waɗanda Allah ya shiryar da su su ne waɗanda Allah ya musu taufiki suka karɓa. Waɗanda suka ɓata su ne waɗanda Allah ya gaya musu amma ba su karɓa ba. Babu wani da Allah ya bari ba tare da ya gaya masa ba. Babu wanda Allah ya bari ba tare da an kafa masa hujja ba. Shi yasa duk wanda ya zo shiga wuta sai an sake maimaita wannan magana, sai an ce da shi alam ya'tikum nadhir, kai ba a maka wa'azi ba ne? Qalu bala, sai ya ce ya yarda an masa wa'azi. To da aka yi aka yi, sai ce fa kazzabna, ba mu karɓa ba ne. To wannan shi zai sa a ƙona shi. Idan dai ba a masa wa'azi ba, ba za a ƙona shi ba. Idan kuma an yi masa ya karɓa, shi ba za a ƙona shi ba. Sai idan an yi masa bai karɓa ba, ya ƙaryata, shi ne za a ƙona shi. Shi ne ma'anar faminhum man hadallah, daga ciki akwai wanda Allah ya shirya. Allah yana da shiriya kala biyu ne, akwai hidayatu irshad, akwai hidayatu tawfiq. Hidayatu irshad shine kowa a aika a koya masa. An gane ko? Fa in ma ya'tiyannakum minni hudan, shiriya ta za ta yi ta zuwa gare ku. Shine wa likulli qaumin had, shine wa amma samudu fahadainahum fastahabbu al'ama 'ala al-huda. Idan annabi ko wakilin annabi ya je ya karantar, to shiriya ta bayyana, Allah ya gama shiryarwa kenan. Saura mai saura abi. To wanda ya bi, to Allah ya shiryar da shi hidayatu tawfiq. An fahimta? To wanda Allah ya shiryar da shi ɗin nan, shiryar daga Allah take. Shi yasa Allah ya ce hadallah. Wancan kuma bai ce wa minhum man adalla Allah ba, sai ce wa minhum man haqqat alaihi dalala, akwai wanda bata ta tabbata a kansa. Duk wanda Allah ya shiryar da shi, yahdillahu man yasha'u bi fadli wa yudillu man yasha'u bi adli. Allah yana shiryar da wanda ya ga dama da falalarsa, Allah yana batar da wanda ya ga dama da adalcinsa. Batarwa adalci ne, shiryarwa falala ce. Idan ka ji falala, to an samu adalci plus kenan. An gane? Idan kuma ka ji adalci, to an tsaya akan adalci, ba a cuce ka ba, amma ba a ƙara maka komai ba, saboda Allah baya ƙarawa sai ka cancanta. To baka cancanta ba, sai ya barka a iya adalci. Allah ka mana falala.